العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a nan masallacin Abu Huraira radiyallahu anhu wanda ke shiyar gwiwa a cikin garin Sokoto. Yau muna maraicin Litinin 15 tsakiyar watan Ramadana kenan, shekara ta 1440, wanda ya daidai da 20 ga watan Mayu na shekara ta 2019. Muna cikin tafsirin suratu Ar-Rum. Mun kwana kan aya ta 19, za mu tashi daga aya ta 20. Muna roƙon Allah ya albarkaci abin da muke karantawa, ya ganar da mu abin da an manufofin Alƙur'ani, ya ba mu ikon aiki da abin da ake so mu aiki da shi. Wa min ayati an khalaqakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayati an khalaqakum min turab. Anan Allah tabaraka ta'ala ya shiga jera mana ayoyi na ni'imomin Allah akan mu, saboda mu zama masu basira, masu nazari, domin mu gane girman Allah kuma mai da'a gare shi. Wa min ayati, yana cikin ayoyin Allah, alamomin da ke nuna kudurarsa da girmansa, an khalaqakum min turab, cewa Allah shi ya fara halitta ku daga ƙasa. Thumma idza antum basharun tantashirun, sannan sai ga ku kun zama mutane, kun watsu, kun cika duniya. Daga mutum guda ne aka halicce mu, shine Adam. Adam kuma kulika min turab, daga ƙasa. Shi yasa kace idan mutum na da abin alfahari shine ƙasa, ita ce abin alfaharinka, ita ce tushenka. Ƙasa ce Allah ta'ala ya kwaba da ruwa ta zamo laka, ya shanya ta ga rana ta bushe, sannan ya hura rayuwa a cikin wannan mutum na laka da aka yi, shine Adam. To daga cikin jikinsa aka yanka wani ɓangare wanda aka halicci matarsa da shi. Su biyun kuma sai aka fara haifuwar ‘ya'ya biyu biyu, a hankali a hankali suka fara watsuwa har ya zamo yau muna da sama da mutum biliyan 7 a duniya, banda biliyoyin da suka mutu kafin haka. Kuma ba a gama ba, za a ci gaba da haifuwar. Kaga ashe babbar aya ce ta Ubangiji mai nuna cewa Allah yana yin yadda ya. Sannan babbar aya ce ta cewa Allah zai iya sake mai da halittar duk wa'ancan da suka mutu, Allah zai sake dawo da su. Saboda ai lokacin da babu su, mutum guda ne kacal shi aka fara yi, sannan sai aka halitta masa mata, aka tatso sauran 'ya'ya daga ciki. To menene wahala ga wanda ya haka?
In an mutu ya sake tayar da wanda suka mutu, babu abin wahala. Wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, cewa Allah ya halitta muku mataye daga kawunan. Shi kansa Adam daga jikinsa aka yanka, an ce ɓangaren awaza haƙarƙari aka ɗiba aka halitti mata. Shi yasa suke da bankara, suke da karkata. Don me? Domin inda aka ɗebo ɗin karkatacce ne. Mu ma mutane gaba ɗaya kowa za ka tarar da gwargwadon irin ƙasar da aka halitta shi da ita, gwargwadon irin halayen. Domin Allah ta'ala ya ɗibi nau'o'in ƙasa daban-daban ya haɗa su wuri guda, sannan ya kwaɓa su ya Adam. To wata ƙasar kaga tana da taushi, wata tana da ƙarfi, wata gatsa-gatsa take, haka ne ko ba haka? Haka su ma mutane, kowa daga irin yanayin ƙasar da wani za ka ji an ce wani ruwan sanyi ne masu aiki kwance, wani kuma ko wuta bata je shi zafi ba, ko ba haka? Wani kana taɓa shi rina ne, kana gane kurinka. Kuma sai kai ta kai masa hari, bai mai da martani, daga irin yanayin ƙasar ne. To sai Allah tabaraka ta'ala ya halitta ma maza mataye. Don haka kowane namiji a duniya yana iya samun mata har su saura. Shi yasa ma Allah da ya hikima sai shar'anta auren ta da ɗaya. Amma inda za a ce kowace mace ta ɗau namiji biyu, wallahi ba su isa, ba su isa. Maza har abada ba su kai yawan mata ba. Saboda me? Saboda daman su an yi su don su zamo support gare ku ku maza. Shine khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halitta muku mataye daga kawunan. To kamar yadda an halitta mana mata, kuma mata an halitta musu mu maza. Da haka kowanne mu bai iya rayuwa shi kadai, kowanne mu rayuwarsa ba ta cika, ba ta kamala, sai ya haɗu da ɗan uwansa. Da haka sai Allah ke litaskunu ilayha, don ku samu nutsuwa zuwa gare su. Saboda haka in aka ga namiji ya cika fizge-fizge, ana so ya nutsu, to a yi masa aure. Haka ita ma mace da ta fara tashin balaga, ta fara fushi babu dalili, tana bugun kanne ba su yi laifi ba, in an kunna wannan tashar talabijin ta zo ta zabura ta ce ba wannan nake so ba, tana ganin kowa ya mata laifi, sai maza ku tsaya mata miji ku mata aure, za ta samu nutsuwa. Babu abin da ke kawo nutsuwa duniya kamar aure. Sannan ba abin da ke sa mutum ya zama responsible idan ya san ciwon kansa kamar yanzu yana da aure. Mace ce a gidansu sa ta aiki ake yi, in sai za a ce ba ta yi daidai ba, sannan ba za a yaba mata ba, sannan in an yi ‘yan mata ake yi, kunun safe ‘yan mata ake yi, biredi gutsura mata za a yi, da rana ɗan kwanon ta ko ɗan tasar ta, in ma tana da wata kima, wata ƴar kula mai kararren hannu, za a zuba mata shinkafa da wake a ciki. In dare ya yi haka za ta mazaya cikin ƙanne. To sai aka waye gari a yau ta dubi duk abin da ɗakin nan nata ne, ita za ta gyara gado, ta share ɗaki, ta kankamta, ta tsara ma miji nasa, kuma ita kaɗai take cikin ɗakin nan tana jira ya zo su jira. Kaga dole ƙwaƙwalwa ta canza saboda yanayi ya canza. To haka shi ma saurayi tuzuru lokacin da yake kwana ɗakin samari, zargin juna ɗin suke, su bakwai suke ɗaki guda, da an ji wari sai a ce wani kai ne, ƙarya kake, wallahi ba ni ne. Wannan ya ci wake ya saki tasa, wancan amala ya ci ya saki tasa, wannan tuwon dawa ya ci ya saki tasa, wannan garin kwaki da gyaɗa, kowa saboda ka tusoshi iri iri ake cikin ɗaki. Wannan zanin da yake shimfiɗa a kansa wata 8 yake bai wanke shi ba, shekara 2. Kai ka daɗe rabinka da samartaka. Kai jama'a, shekara 2 ba wanke zani ba. Kuma ga shi gaye ne in gaya maka, ga yan shafe-shafe, ga ɗan turare, ga mashaci na shafe kai, amma wandon nan so 8 zai sa shi kafin ya wanke. Wannan ɗan jins da ka gani so 8, baka inda za ka kusa da shi wari yake yi. To sai aka waye gari yau ga cikin katon ɗaki, an gyara, an tsaftace, an sa ƙanshi, zanin gadon da ya kwan ɗaya biyu a kai sai a cire a sa sabo. Wancan shi ma musamman dai amarya, kun san sunna amarya ce a sa sabbin kaya ko ba haka ba? Sunna amarya ce a yi ado, shi ya sama a al'adar Bahaushe ake lefe.
Ka kawo laifi a gani, kana iya kula da ita, kana iya ɗaukar nauyin aƙalla amarcin nata. Domin duk yawan kayan lefe na amarci ne kawai. Abinda a shawa amarya ta yi wata 3 kullum ta canza kaya. Kala nawa kenan? Kala 90. To ka gan kasa 100 ai ba wani ƙoƙari ne kai ba. Kwantar da hankalinka, ba wai na ce dole sai ka sa sufa da ni sunan su exclusive da Holland, kai ba su Holland ake magana ba, Sheraton, ba su ake, a kowa daidai ƙarfinsa. Da mai atamfar 50,000, da mai ta 10,000, da mai ta 5,000, da mai ta 2,000, akwai ƴan leda 1,300 ko? Su duk a har haɗa, kowa dai gwargwadon nasa. Wani ma sai haɗa da leki na 130,000, sannan ya sa sarƙar zinari. To daidai ƙarfinsa ne, ba laifi ba ne. Kai kuma iya ƙarfinka sai ka so GL ta 7,000 ko 5,000 ka zuba. Amma dai ka ce ni ban iyawa, shari'a ba ta ɗaukar ma wannan. Shi yasa da Sayyidina Ali ya nemi Fatima, manzo Allah ya san ba wani mai darajar da ya kai darajar sa ga auren ta, babu shi. Duk cikin kasa da batsewarta ba wanda ya cancanci Fatima sai da Ali, amma ba a ba da mace kyauta. Manzo Allah ya ce za ka ba ta, ce ai ban da komai, ta ina ai ba ta yi wa. Ina garkuwar da kake alfahari da ita, gari kai ta kasuwa bana. To wani attajiri zai sayanta wanda ke da kuɗi sai je wurin Sayyidina Usman, suka yi ciniki ya sallama masa. Bayan ya biya ce, to wai kai ne dalilin sai da ita? Ce ai kaji kaji yadda aka yi. Abubakar da Umar suka same ni suka ce ya kamata in nemi auren kanwata Fatima, kuma an bani batun sadaki ne ke ta. To kai imin bayani tun da wuri, to ɗauki garkuwar ka hada da kuɗin gaba ɗaya. Kaji yadda aka yi auren. Allah ka nisantar da ƴan shi'a da kai Allah dai ka kusantar da su ga rahmar ka su gane gaskiya. Saboda wato babu mutum mai kazafi duniya irin su. Da kullu sharri. Yanzu auren da aka yi ta haka shi za ku ce wa makiyansa ne? Wannan su suka ba shi shawara, wannan shi biya sadakin. In kana musu ka samo littafi na suwaye masoyin a'a alaƙa tsakanin Ahlul Bait da sahabbai, zaka ga ruwayoyi daga cikin littafan shi'a da suka tabbatar da haka, ba ma littafan mu na sunna ba. Duk wannan cikin Mir'atul Uqul, babban sharhin Kafi ya kawo. Sannan babban sharhin Nahjul Balagha na Ibn Abil Hadid ya kawo waɗannan labaran. Ashe kun san da haka. Abin da ke so in ce, babu yadda za a yi saurayi ya samu natsuwa kamar idan ya aure. Babu yadda za a yi responsibility ya zama ya san ciwon kansa, ya abin da ya kamata kamar ya aure. Saboda haka haƙƙi ne na iyaye lokacin da 'ya'ya suka isa aure su kokarta su aurar da su. Sai Allah ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya sanya jinƙai, ya sanya ƙauna da jinƙai a tsakanin. Malamai sun ce ƙauna farko farko ne, rahama ita ce ɗorewa. A lokacin da ake neman aure, ƙauna ce. A irin zamanin yanzu idan ya kira ta so uku bata ɗaga ba, to zai text yana ba ta haƙuri, na san aikin gida ya yi miki yawa yanzu, ba ki da lokacin ɗaga waya, kuma ban ga laifin ki ba, amma wannan muryar take da daɗa ita ce na so in ji, amma ba komai, ko hai kika rubuta min ya ishe ni. Mugu wallahi bayan ta yi wata 6 gidan shi, idan ya kira ta so ɗaya bata ɗauka ban ka ji balbalin bala'in da zai mata, sai kai mamaki. To mawadda farkon aure ke, amma tawasul na aure, istimrar na aure, to sai da rahama. Sai ya zan kana tunanin wannan baiwar Allah amana ce a hannuna, na karɓo ta ne daga iyayenta, ba don ba su son ta ba, a don ba su da yadda za su yi ta. Duk in sun ba ta komai duniya ba su yi ba ta aure ko suna iya, kuma tana da buƙata da shi. Saboda haka suka bani a matsayina na bare, ban gama komai da su ba, suka ɗauko amana suka bani. Sannan ni lokacin da na nema da ba su bani ba, da ban ji daɗi ba, sun mutunta ni. To wani irin tukuici zan musu? Sai ka riƙa tausayinta, sai ka kalli cewa fa kai yanzu duk shawagi kake, duk sai ka gama birnin Sokoto, amma ita tana nan kulle cikin gida. Kai ka yi magana da wannan, kai da wancan. Matan ma duk wanda ta tare ka zaka tsaya ka mata murmushi, amma ita leƙin gida aka ce in ta yi ka bayara, tana can saboda kai kai kaɗai. Kaga wannan sai sa maka tausayinta. Ka duba kuma ga al'ada ka fi ta shekaru, ga ka namiji ka fi ta hankali, ga ka'ida bisa mafi rinjaye Ka fi ta karatu. In ma baka fi ta karatun boko ba ko ba karatun ilimi, to ka fi ta karatun rayuwa, saboda kai hulɗoɗin da ita bata yi su ba. Za ka ba ta da exposure da experience irin naka, sai ka tausaya mata. To wannan rahamar ita ke dawamar da aure. Don haka za ka iske da tije galibi ba su cika son ba yara ƙanana aure yayansu ba, saboda ba su da wannan tunanin. Yaro kullum tunani ke kawai shi an kawo masa wacce zai bautar da ita, shi sarki ne, ran kai da daidai da gida ne. Zaka tunda ya zama mai gida, bari riƙa maltreating ɗinta. Wani lokaci uwaye suna taimakawa wajen haifar da wannan. Daga yadda suke ganin ana yi da iyayensu mata, haka suke so su yi da iyayen da matayensu. Amma inda iyaye za su mutunta, za su darajanta, to yaro lokacin da ya aure shi ma zai gane cewa ashe mace abin darajantawa ce. Uwa da uba shine a yi ƙoƙari a yi training ma'aurata, wanda alhamdulillah Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya kawo sauyi a jihar Kano, wanda ya fara watsuwa a wasu jihohi, cewa ba a aure sai a yi training. Akwai har certificate da ake bayarwa ta cewa you undergone the training, yanzu ka iya zaman aure, a baka mata. Nan gaba za mu kawo shi nan Sokoto. Duk saurayin da ya zo neman aure sun ce na certificate ɗinka. Kai ma in ka je neman mata, aka bincika aka tarar da kai gogagge ne, ga kama da cin Qur'ani, ga ka saurayi kyakkyawa, ga ka kana da sana'ar yi, ga ka mai halin ƙwarai, sai ka ce to ina certificate ɗinta na iya zama aure? Sai an kawo certificate cewa ta san yadda ake zama da miji, ta san yadda ake zama da uwan miji. Yadda ka san ana rubuta certificate ta kwamfuta cewa ya san DOS, ya san Word, ya san wata tsaya da wata shegantaka, to haka za a tsara ta san yadda ake kaza da kaza, sannan ta iya girki, ta iya tsafta. Sai ka ce to in baki da wannan certificate, gaskiya ba zan aure ki ba. Da haka ki koma ki training. Sai zan duk matar da take so ta zai ɗan kwalisa sai da wannan certificate. Abin da yasa wanda yake lalura yanzu, shugabannin Hizba a kowace jiha za su faɗa muku ba kaɗan ake fama da matsalar mace-macen aure ba. Me yake kawo wannan? Saboda namiji bai gama sanin ɗabi'a mace ba an ba shi ita. Mace ba ta san waye namiji ba an haɗa su. Ita kawai an sa cikin gidan wani an rufe, ba ta yadda ake ta'amulan aure ba. Sannan akwai sagarta ta iyaye na zamani. A da yaro kamar icce ne tun yana ɗanye ake miƙa shi, ko ba haka ba? Yau yaro duk abin da ya sagarta shi ake yadda yake so ake mashi. Za ka gama ci a cikin gida duk da haɗa ba ta iya ba. Da sassan budurwa ƙole in ta yi ƙoƙari wai ta iya haɗa indomi. Amma yadda ake sarrafa shinkafa, yadda za a yi kayan miya su daɗi, minti nawa ma ya kamata tumatur ya yi yana ƙuna kafin a daddaga shi, kafin a sanya magi da waye, ƙwayar magi nawa ya kamata ma a sa in akwai daddawa, yadda ake tsarin girki ba su sani ba. Ko da kala ɗaya wanda duk inda aka waye kamata ya zama mace abu ɗaya tana iya sarrafa shi tsakanin kala 3 zuwa kala 7. To muna yankin North West muna cikin da aka bari baya sau. In ka je North East, Borno, Yobe, Gombe, Bauchi, abin da ya yi Adamawa, Taraba, sun ɗara mu kula da wannan. To wannan yana cikin rukunan aure da in ba a samu ba aure ke lalacewa. Abin da ya sa ba mu sanin ana yawan mutu aure saboda ba a sanarwar sa. Kun ga duk auren da za a yi galibi ana ba da sanarwa ga rediyo ko? Ana zo har masallaci ake shelanta. Shi ma idan namiji ya saki matarsa aka zo masallaci a faɗa? Akan zo a ce yau kulu ta rasa, yau kulu ta rasa miji ko yau Audu ya saki kulu. Ana faɗi wannan masallaci? Ana kai sanarwa FM. To shi sa ba a sani. Amma kamar mu in ce malamai, alƙalai, masu anguwanni, waɗanda dai ake kawo sulhu gurin su, sun san ba fitinar da ta dame mu yau arewacin Najeriya kamar ta mutu a aure. Babu yinin da ba a cikin wannan rikici. Ubangiji ɗauke sarki ya mana irshadi cewa ba kullum soyayya ba ce, akwai rahama, akwai tausayi. Da zarar an cire wannan rahama daga zukatan ma'aurata, to.
To aure ya lalace, ba zai tafi ba. Wani ya taɓa zuwa ya kawo ƙarar matar saurin Sayyidina Umar. Wai shi ranka da ɗaya mai gida ne tana ɗaga masa murya. Wato matan Makka sun fi ladabi akan na Madina. Shi yasa da aka zo Madina, sirar da mata ke yi sai suka gurɓata matan Makka. Sai zanto irin da cikakkiyar biyan da suke tara sosai. Har sai muhajiru suna koke ma'ansar cewa kun ɓata matan mu. Da muke rinjaye su yanzu sai yadda suke so. To wata rana wani ya zo ya kawo ƙara gidan Sayyidina Umar. Ya zo ya yi sallama sai ji ana hayaniya sai ya saurara. Sai fahimci wallahi mai gidan ne da matarsa. Sarkin musulmi ne da kansa yake sa in sa da ita. Kuma ta ɗaga murya ta hadda waje na. Sai ce ashe na kawo kuka gidan mutuwa. Za ka sai juya ya tafi. Sai na Umar ya ji sallama ya fito bai sai ya hangi mutum sai ku je ku kira ne aka yi ne sai a to na zo da ƙara sai na tarar da ni ma abin da zan kawo koken kai ma gashi nan kana fama da shi. Ba ko wanda ya sai da na Umar ya tambaye shi ya kawo ƙaran matarsa sai ce cewa dai ba ta so na. Sai ce aje a kira ta. Ki dubbi za ki ce ba ki son shi. Sai ce gama ne da Allah. Hira muke yi. Yace ina so shi nace ya ce tsakaninki da Allah. Nace tun da kace tsakanin da Allah wallahi ni ba ni son ka. Dole ne da iyaye sun kawo ni nake zaune da kai. Sai ce to sai sarki mutum in mashi ƙarya ya ce ƙwarai ko ki mashi ƙarya mana. An ga miki duk gidaje kan soyayya aka gina su? Yace da yawa gidaje kan haƙuri da tsoron Allah aka gina su. Kullum in zaka kalli ta yanzu in na sake ta wani hali za ta shiga. Kila ka barta da laulayin ciki, jinjirin ciki, in ta haihu ya zai kasance. Kila ma tana da yaro a hannunta ko yarinya, wataƙila ma biyu gare ta ko uku. Me ye makomar su? Wace uwa za ta rungume su? Wace mata zan auro wadda za ta riƙa su tsakani da Allah? Ita idan ta tafi wani irin yanayi za ta shiga 'ya'yanta da wani gida daban. Ko zan bar su ta ɗauke su zuwa gidan wani yana kallon su matsayin agolai ne na wulaƙanci. A can gidan wani hali za su shiga? Kusa wani abu, idan namiji ya rabu da mace, Allah yakan jarabce shi da tsananin kishinta. Na san wanda na yi ta ƙoƙarin sulhu tsakaninsa da matarsa. Na yi auren nan kar ya mutu, ya tunjire ni ya sake ta. Kun san bala'in da Allah ya jarabce shi da shi? Gidan da ke kallon gidansa na ƙanin babanta ne. Saboda haka sai ta dawo da zama gidan, yara samari sai su zo da babur bayan magariba sai a hau a riƙa jira, sai an ga ya fito sai a rungume juna. Baƙin ciki kamar zai kashe. To idan namiji ya rabu da mace, sai Allah ya sa mashi wani irin kishinta. Za haka duk abin da za ta yi na ɓatunci kafin iyayenta su damu su yi baƙin ciki, shine mutum na farko da zai shiga damuwa. To kaga irin waɗannan abubuwa idan mutum na tunanin su zai saurayi ya saki. Don haka saki shine abu na ƙarshe a jadawalin rayuwa wanda ya kamata ya zan sai an yi conference a kansa. Sai Allah ce fa hakamun min ahli wa hakamun min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahum. Ba wai abun da za a yi wuf. To wani wallahi akan butar abin nan, butar ruwa ko kettle na shayi ne ake ce mishi, flask na shayi, wallahi sai saki mace. To ya kamata mu fara koya ma kanmu yadda ake zaman aure. Arewa muna cikin matsala, Allah ka yi mana magani. To Allah ta'ala ya ce ya halitta mana matayenmu domin mu natsu zuwa gare su, kuma ya sanya ƙauna da tausayi a tsakani. Wannan tausayin karkace namiji kaɗai ya kamata ya tausayin matarsa, a'a, har da mace ya kamata zama mai tausayin mijinta. Kuma idan ba a samu tabadul suna tausayin juna ba, har yau rayuwar tana da matsala. Zaka ita ma mace za ta riƙa kallon wannan bawan Allah duk wahalar da yake kaina take karewa, duk abin da ya nemo ni ne nake amfani da shi. Sai ko iyana in ta haifi 'ya'yan, za ga namiji ya yi faɗi tashi, ya yi bulaguro, ya wuni cikin rana, ya azabtu, ƙarshe ƙila jingarsa 2,000. Idan ya zo ya so abin 2,000 ba matar jefa masa zafi, kaga babu tausayi. Bata kalliya wace irin wahala ya kafin ya samu ba. Ni ba irin wannan nake so ba. To ya kamata su ma mata su zama masu tausayi da jinƙai ga mazaje.
A ji a yi tausayin juna. Wani namiji gaskiya bai da abin tausayi ne, bai da abin tausayi, son kai gare shi. Akwai namijin da bai san iyalansa ba, bai san darajar iyalansa ba, kansa kawai ya sani. Abincin da suke ci daban, wanda yake ci daban, suturar da suke sawa daban, wanda yake sawa daban. Irin jin daɗin duniya ko wani iri yana yi, su kuma takura musu yake. To kaga wannan bai taimaki matarsa ta zama mai tausayin sa ba. To don haka tausayi da jinƙai shine abin da ya kamata a riƙa musaya tsakanin miji da mata. Allah ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin wannan halitta makomata ya don ku ji daɗin juna, ku ɗebe kewa, ku samu kwanciyar hankali da natsuwa, sannan ya sanya ƙauna da tausayi tsakaninku. A cikin wannan akwai ababen lura ga mutane masu tunani. Wa min ayati
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wa min ayati khalqus samawati wal ard. Halittar sammai da ƙasa na cikin ayoyin Allah, kamar da Allah ta'ala ce khalaqa samawati bighairi amadin tarawna. Allah ya halitta sammai ga al'ada abin da aka sani, abin da duk asama dole zai yana da abin da magintiri ko yana da ginshiki wanda ya tangale ko kuma yana da abin da ya ɗauke da shi. To amma da ghairi amadin tarawna, kuna ganin wani ginshiki ga sama? Wasu malamai suka ce akwai ginshiƙan ba mu iya ganin su. Don Allah ce bi ghairi amadin tarawna, ba ta da ginshiƙan da kuke gani, kina akwai ginshiƙan da ba mu gani. Wasu suka ce babu ginshiƙin ai. Wannan fasara ta fi ƙarfi, domin Allah ta'ala ce inna Allah yumsiku as-samawati wal arda an tazula. Allah ya riƙe da sammai, zaka ba ginshiki gare su, rikon Allah ne. Ita ma ƙasa Allah ya riƙe da ita, tare da ya faɗa mana cewa ya kafa mata suraka. To halittar sammai da ƙasa aya ce babba. Wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, haka sabanin harsunan ku da launin. Ga mu duk kakanmu guda ne, amma harsunan mu daban-daban. Yankin Turawa yarukan su daban, yankin Indiyawa yarukan su daban, nan Asiya waje irin su Turkiya da makamantansu harshen su daban. In ka koma can ɓangaren su Rasha, Tajikistan, Uzbekistan, Shishan, abin nan nasu daban. Ɓangaren Larabawa nasu daban. Nan Afirka ta gabas daban, ta yamma daban. In ka zo yammacin Afirka, Najeriya kaɗai tana da yare sama da 200. Ko da a manyan yarukan yare guda za ka isko a garuruwa yana da son daban-daban. Misali, idan ba Sakkwace ya magana ko ba Katsine, to mutumin Zazzau zai ji ba irin taka ba ce. Akwai har Maiduguri akwai Hausa, amma ba haushin Maiduguri in yayi magana za ka ji ta daban da irin wadda ba Kano yake. To yare guda ke duk cikanmu da batsewanmu nan, kowa muryarsa daban ko a yaren. Shi yasa duk wanda ka sani yayi magana ta minti 5 a ƙasar, ka saurara kana gane wannan wane, ko da a gidansu akwai mai murya irin tasa. To kun san wata hikimar Ubangiji, ba mu ba duk halittun duniya haka suke. Yanzu kaga muryar mutum ne daban take ko? Ta doki fa, ta rago fa, ta raƙumi fa, ta shirwa fa. To idan ka ji akuya ta yi kuka a wani gida, kana gane cewa wannan akuyar gidan wani ce? Kana bambance muryar wata akuya da wata akuya? To duk daban-daban suke. Duk wata halitta Allah, Allah ya shiryar da ita ga wani abu wanda nata ne ita kadai. A afa kullu shay'in khalqahu thumma hada. Kowa da irin taka halitta, ba wanda ya tarayya da wani halitta. Hikimomin Allah yawa gare su.
Don haka ikhtilaful alsina wa ikhtilaful alwan aya ce babba. Shi yasa Allah ta'ala ce inna fi zalika laayatin lil alamin, ga masu ilimi. Masu ilimi kadai ke iya nazari da tunani su gano bambancin mutane. Shi yasa karatun ilimin al'adu, ilimin halitta, ilimin tsirrai da sauransu suna da kyau matuƙa, domin suna ƙara sa ka gano gwanintar Ubangiji. Inna fi zalika laayatin lil alamin. A cikin wannan akwai ayoyi ga masu ilimi. Da haka masu ilimi suna da bambanci da ba su da shi. Amma idan Allah na wannan magana, ba yana maganan kawai wanda suke da ilimin ibada ko ilimin addini ba, a'a, ilimin sanin al'amura na rayuwa. Kun ga aikan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama, ko da muka duba yana maganan geology ne da zoology da wasu ilimomi na duniya na rayuwa. Sai ce inna ma yakhsha Allah min ibadi al-ulama. Alam tara anna Allah anzala min as-sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ard. Har zuwa ƙarshen ayoyin Allah na maganin ilimin ruwan sama, ilimin tsirrai, ilimin duwatsu, ilimin dabbobi da sauransu. Suke innama yakhsha Allah min ibadi al-ulama, masu ilimi ke jin tsoron Allah. Wa min ayati manamukum bil-laili wan-nahar. Daga cikin ayoyin Allah akwai bacci da kuke yi da daddare da kuma rana, wa ibtigha'ukum min fadlihi, da neman falalar Allah da kuke yi. Anan malamai suka ce akwai al-laf wan nashr al-murattab. Sai ce manamukum bil-laili wan nahari, baccin da kuke yi da dare da rana, wabtigha'ukum min fadli, da neman falalar Allah da kuke. A wani lokaci ake bacci ga al'ada? Da daddare ko? A wani lokaci ake neman kuɗi? Ba ku je kiran Ubangiji. Sai ce wa min ake manamukum bil laili, sai da kawo nahar, sai ne kawo wabtigha'ukum min fadli. Saboda ni saboda ko waɗanda su sai dare yayi nasu aiki ke farawa. Akwai waɗanda da rana suke bacci. Yanzu in ka tai asibiti masu duty da daddare, da an waye gari suka koma gida bacci da su. Mai gadi yau ke aiki? Da dare ke aiki. Akwai masu hidimomi waɗanda cikin dare suke samun nutsuwa su zauna su yi. Injiniya ne, architect ne, sai cikin dare yake samu ya zauna ya tsara ayyukansa. Kenan akwai masu bacci da daddare, akwai masu bacci da rana, akwai masu neman falal Allah da daddare, akwai masu neman falal Allah da rana. Amma dai abin da a galibi aksari shine ai bacci da dare, a nemi arziki da rana. To da sai Allah ta'ala zo da lafu wa nashr. Wa min ayati manamukum bil layli wan nahar, kuna bacci dare da rana, wa ibtigha'ukum min fadli, kuna neman falal Allah dare da rana. Inna fi zalika laayatin liqaumin yasma'un. A cikin wannan akwai ayoyi ga masu ji, wato ji na fahimta, ji na hankalta, ba masu kasa kunnuwa irin na zomo kawai su saurara su kare su tashi ba, a masu ji na fahimtar magana. A wata ayar abin da Allah ta'ala ce min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahar litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yana cikin rahmar Allah ya sanya muku dare da rana, take litaskunu fihi, don ku nutsu a cikin dare, wa litabtaghu min fadli, ko don ku nemi falala Allah da rana. Amma kaga sai hada lailu wan nahar, saboda ni saboda sirrin da muka gama faɗi yanzu cewa wani sai da dare ke neman abinci. Wa min ayati.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Min ayatihi yurikumul barq. Daga cikin ayoyin Allah kasancewar shi ne yake gwada muku walƙiya, khaufan kuna jin tsoro, wa tama'an kuna kwaɗayi. Duk lokacin da hadari yakan kama, akwai wanda hankalinsa zai tashi, wani kwanon gidansa ya lalace, wani zana ce ya kewaye gidansa da ita amma ba ta da turaku masu ƙarfi, ko kuma ta ruɓe tana buƙatar canzawa, wani ginshiƙin gidansa yana buƙatar yabanya. Sannan akwai yiwuwar ruwan ya zo da ɓarna ko ya zo da iska mai ƙarfi, za ka akwai hau a cikin hadari. Wani kuma cikin tsakiyar dokar daji yake, idan aka saki ruwan ba ya da wurin da zai laɓa. Amma wa tsama'an kuna kwaɗayi, kuna ƙaunar rahamar Allah. Yau a Sokoto akwai abin da muke murna kan muga hadari ya kan kama? Ba abin da muke so kama. Duk shekarar nan yayyafi ne kawai aka samu aka ko? To muna buƙatar ruwa mai yawa, saboda ka in mun ga hadari sai mu yi ta ƙauna, mu ce Allah ka sa a yi ruwa, Allah ka sa ruwan nan ya zama mai yawa, Allah ka kawo mana sauƙi. Kenan khawfan wa tama'a. Sai Allah ce wa yunazzilu minas sama'i ma'a. Kuma cikin haka sai Allah ya saukar da ruwa daga sama. Fa yuhyi bihi al-ardha ba'da mawtiha, sai ya rayar da ƙasa bayan ta mutu. Sai ga duk irin tsananin zafin da kake ji kana cire riga, yau sai kana yi bargo ka rufe jikinka. In kuma kana kai mai mata ne sai ka ce ta kawo ma. Inna fi zalika la'ayat. A cikin wannan akwai ayoyi, akwai ababen lura liqaumin ya'qilun, ga mutane waɗanda suke hankalta. Kenan walƙiya tana cikin manyan manyan alamomin hadari, haka kuma tana cikin alamomin Ubangiji. Bulala ce ta mala'ika yake tsawatar ruwa, yake tsawatar giragizai, ku yi nan inji Allah, ku yi nan, ku yi nan. Wa min ayati an taquma as-sama'u wal ardu bi amri. Daga cikin manyan manyan ayoyin Allah akwai kasancewar sama da ƙasa da umarninsa suka tsaye, don ba wanda yake iya riƙe su in ba Allah ba. Thumma idza da'akum da'watan min al-ardi, sannan idan Allah ya tashi kiran ku kuna cikin ƙasa duk kun rududduge, kun zama ƙasusuwa, kun narke, idza antum takhrujun, sai ga ku kuna fitowa, kuna gudu zuwa filin alkiyama. Yadda ka san sun gena ta a cikin ƙasa, haka bil adama za mu tashi ran da za a busa ta biyu. Walahu man fis samawati wal ard, abin da ke cikin sama da wanda a ƙasa duk na Allah ne. Kullun lahu qanitun, gaba ɗaya ga Allah suke surmuya, ga Allah suke bauta. Da haka da mai bauta ma Allah cikin sauransa da mai bauta ma Allah ala tilas. Akwai abubuwan da tilas ne Allah ya sa kai ko baka isa ka ce ba a yi ba. In ka ji yunwa Allah ya ce ci abinci, dole ka ci. In ka ji kishirwa ga ruwa Allah ya ce sha ruwa, dole ka sha. Idan gajiya ta kan ma kana so ko baka so bacci ya kwashe ka. Idan ciki ya cika kuma ka zagaya kai kazanta, ba ko kana so ko baka so dole wannan ya faru. Ka ga duk bautar Allah. Da haka kanun system na tafi da duniya gaba ɗaya hannun Allah yake. Kai ka fi ɗaya kake amma remote ɗinka ga Allah yake. San da ya so ka rayu ka rayu, san da ya so ka mutu ka mutu. A rayuwar ma abin da ya so kai shi kake, ba wai dole sai da zaɓi. Ko kana ya ce ma Allah za ka yi yajin abinci na wata 3, kamar yajin shakar iska na minti 3 mu gani, ka ce za ka daɗe hanci, tunda Allah ya hukunta kowa ya shaƙi oxygen ko ya fito da hydrogen, haka ne carbon dioxide ko, to sai ka ce ni duk ba zan yi ba, sai ka liƙe hancin ka, amma minti 7 kawai ya ishe ni dan nema kana gane kuranka. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalq.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah shine wanda yake farar da halitta, sannan bayan ya gama da ita kuma ya sake mai da ita. Don haka duk waɗanda suka gabace mu na iyaye da kakanni da kakannin kakanni har zuwa ga Annabi Adam, Allah ne ya halitta kuma shi kashe abinsa, sannan kuma zai sake tayar da su ya mayar da su. Wa huwa ahwanu alayhi, mayarwar in akwai sauƙi to ta fi sauƙi gare shi.
Amma duk ba mai wahala ne. Wala ya'udu hifdhuhuma, tsare sama da ƙasa bai gagari Allah ba, abin da adda wahala ga Allah. Walahu al-masalul a'la, Allah shi ke da mafi ɗaukakar misali fi samawati wal ard, a samai da ƙasa. Zaka ba a buga ma Allah misali da kowa, domin shi lahul masalul a'la. Sifofin Allah sun fi na kowa, as-sifat al-ula, sunayen Allah sun fi na kowa tsarki da kamala. Ko ka taba zo da an ka samu sunan Allah? Akwai shi? Babu. Ka taba jin al-khallaqu? Ka taba jin wani ar-rahimu? Sai dai an sa Abdurrahim, wasu su kai abin kiraye mu a canza masa suna, amma ba sunansa kenan ba. Sai dai Abdurrahim, Abdul Khaliq, Abdurra'uf. To a sammai da ƙasa duk abin da sifa ta fi girman kamala, to Allah aka baki gicciya. To haka ana jingina ma Allah sifofi amma na ɗaukaka wa'inda shi ya amince ma kansa da su. Sannan ana sifita shi da abin da shi ya fi zama daidai. Duk abin da adda na kasa ko tawaya ba a jingina shi ga Allah. Kaga wannan ita ce aqidar musulunci ta ƙwarai. Amma in kana karanta babu sai kiristoci sun raina Ubangiji. Sun an ce wai da Adamu ya waye gari ba tufa, sai kama laɓe ma Allah ta bayan bishiya. Allah na ina kake Adamu? Kai, wannan shirme yayi yawa. Ko a ce Allah ya yi kokowa da annabi wani da sauransu, ko ya yi sa'in sa. A musulmi ma akwai jahilan da ke irin wannan. Sai ka ji an ba wani shehi wani girma da kunnuwan nan nau. Tun ina yaro na taɓa wani malami a garin nan yana cewa shi Abdul Qadir Jilani ya kokowa da Allah. To mun tabbata Abdul Qadir Jilani rahimahullah ya barranta daga irin wannan shirme. Saboda malamin sunna ne kwararre, cikakke, sananne, wanda malaman sunna yardaddu sun ba shi shaida na da da na baya baya. Ka ɗauki Siyar A'lamin Nubala ka karanta tarjumar suka gani. Akwai littafi musamman da yayi wanda Ibn Taymiyyah ya yi littafin shari'a, wanda yake magana a'malul qulub, ayyukan tarbiyya, gyaran zukata. To irin sa shi ba zai ce ya kokowa da Allah ba, ko yana yi ba. Ba wai a littafi da karanta ba, ba wani ban labari da kunnuwan nan nawa naji, kuma malami a nan saka suna faɗin wannan. Kaga akwai matsala. Kaga gaba Kirista suke irin wannan miyagun maganganu na raina Ubangiji. Akwai shehi shi kuma da naji yana faɗin Allah ya yi ma mala'ikan mutuwa faɗa saboda Shehu Abdulkadir ya ba shi umarni ki karɓa. Shi ko Shehu Abdulkadir umarnin da ya bayar rayuwa ce za a karɓa ke kakka ɗauka. Sai ki ai Allah ya kuri shi ke kakka ɗauka, sai ki jira ya sama. To abinda Abdulkadir ya yi shine sai ya kwashe duk rayukan da aka ɗiba ran nan, ya sauko da su ƙasa ya wace su, duk wanda ya mutu ran nan sai da ya taso. Allah ya ce mala'ika mutuwa, to kaga abin da ka jawo muna. Wannan fa da Hausa fa, ba wai da yaren Hausa, a cikin birnin Kano wani shehi yana wannan bayani. Daga baya shi Haya Usman Gidadawa ya kamin littafin da suke karanta waɗannan abubuwan. Littafin shi ma an ban manta ba 1972 aka buga shi, yana wuri na yanzu haka. To kaga akwai masu shirme a wasu masu raina Ubangiji. Su ne Allah ta'ala kita wa ma qadarullah haqqa qadri. Wai shi yana so ya bajintar da mai gidansa. To irin wannan zaka ta samun sa a wurin yan shi'a, a wurin abajintar da imam sai a muzanta manzon Allah ko a tozarta shi. Wani lokaci ma a muzanta Ubangiji. Sai da yanzu misali duk wanda ya so ya gwada maka cewa Sayyidina Ali yana da kusanci sosai da manzo Allah, sai har ta kaima da shi da manzo Allah da matar manzo Allah a zani guda suke kwana. An kaga wannan ya ci mutuncin manzo Allah. Wuri yayi ne ya bajantar da Ali. Kuma wannan yana nan cikin Biharul Anwar na Majlisi, wannan yana ɗaya daga cikin ginshiƙan littattafan da ya shi a suka yadda da su. Da yawa irin wannan zaka ga masu guluwi wajen su ɗaukaka nasu sai su tozarta wanda ya fi nasu ɗin.
Daraba lakum masalan, kuma mu ga fassara ta ba. Wa huwa al-aziz al-hakim. Allah shine buwaye mai gudunta. Daraba lakum masalan.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
بل اتبع
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Daraba lakum masalan. Allah ya buga muku misali ku masu yin shirka, masu haɗa Allah da wani wurin bauta. Allah shi ya halicce ka, ya baka iyaye wayanda suka haɗu suka haife ka, ya sauke musu suka yi renonka, shi ke riƙe da numfashinka da shekarka, ruwan da kake sha shi ya saukar da su, abincin da kake ci arzikinsa ne, ƙwaƙwalwar da kake amfani da ita shi ya ƙera ta, shi ya develop ɗinta har ta kai inda ka kai yanzu. Sai ka ce kana da wani abin bauta ba shi ba. Sai Allah ce to zan buga muku misali kuma min anfusikum, daga cikin taku rayuwa, hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka, cikin bayin da kuka mallaka kuna da wani abokin tarayya fi ma razaqnakum, ga abin da muka azarta ku. Mu a yanzu ba mu da bayi saboda an daina bauta, amma wasu mu suna da yara ko wani yana da yaro a gidansa, wani yana da yaron da ya aje shi kawai wanki da guga yake masa, wani yana da yaro mai gadin gidansa ne, wani yana da yaro direban sa ne, ko ba haka ba? To sai Allah ta'ala ya ce kun yi tarayya da su a abin da muka azarta ku. Mai gadin gidanka sai ya zo ya kwanta a kan kuriyar gadonka inda uwar gidanka. Idan aka shirya maka buɗin baki sai aka ci rashin sa'a ka daɗe kasuwa, an aza katuwar tabarma, duk abin da uwar gida ta haɗa ta shi da ko da ka zo sai ka tarda mai wanki da guga a kan wannan kafet ɗin ya yi zaune baje-baje yana ci yana ƙoshi. An taɓa haka? Sai Allah ce fi ma razaqnakum ba mu arzikin fa mu muka ba ku, to su ba su suka ba ku ba. Yadda kake dan adam haka yake dan adam, yadda kake da haka yake da. Kawai yanayi ne na Ubangiji liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, kaddara Allah ce. Amma yadda yake yaron ka yau ba mamaki gobe ka koma yaron sa. Gaban an shayi ko ba shayi ba? So nawa ne mai gida ya koma shine yaro? An shayi. Na san wani wanda director ne, ana haka deputy director sai zama gwamna. Yayi kwana uku yana son ganin shi abu ya gagara, sai da na sa baki a lokacin. To kaga mai gida shi an mai gida shi an director, ga deputy director ko? To sai deputy director ya zama yau shine gwamna, director shi ko yau talaka ne yana neman ya za a yi ya kai ga mai gida ya magana ne, kuma zai ta ranka da shi duniya ke. Duk mai bayarwa wata rana zai shi zai karɓa, duk wanda a sama wata rana ba mamaki shi ya karɓa. To amma duk da haka sanda kake sama da shi ka taɓa yadda kai tarayya da shi? Duk da a mota yaron gidanka in zai zauna gefen ka zai zauna ko gaban mota zai zauna ka zauna baya, kaga shi babu tarayya ke. To sai shi Ubangiji shi da kuma tarayya ga abin da naka ne, ga arzikin da shi ya ba da shi, ga bayin da shi ya halitta su. To shi ne Allah ce daraba lakum min anfusikum masalan min anfusikum. Allah ya buga muku misali daga kawunan. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka, cikin bayin da kuka mallaka kuna da ne muku tarayya fi ma razaqnakum, ga abin da muka baku. Wata rana kawai sai ka zo ka iske an kulle ɗakin uwar gida, ka kwankwasa ka kwankwasa sai ka ce kai haƙuri yau mai gadi ne yake tare da ni, yau ton ake yi, jiya nake taka yau ta mai gadi ce. Akwai mai hakurin haka?
Allah ce fa antum fihi sawa, kuma ku zamo daidai da daidai a ciki. Kai duk da tufafin ka yaron gidanka ya aika an ka ɗauko mai gogaggu ya sa ka gansu da shi, ya kake ji saboda Allah? Takhafunahum ka khifatikum anfusakum, kuma ku riƙa yi musu irin tsoron da kuke yi makawunan ku. To kazalika nufassilu al-ayat, kamar haka ne muke rarrabe ayoyi li qaumin yaqilun, ga mutanen da suke da hankali da lura da fahimta da ganewa. Bal ittaba allazina zalamu ahwa'ahum, Allah ce a kai dai bari waɗanda suka yi zalunci sun riƙi son zukatansu ne bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba, wato kan suna kaura da kai ne. Faman yahdi man adalla Allah, waye ya sai shiryar da wanda Allah ya batar da shi? Wa ma lahum min nasirin, ba su da mataimaka. Da haka duk wanda ya bace to ya bi bugunyar hanya, to ba wanda zai taimake shi. Wanda Allah ya shirye shi ne shirye. Allah ka sa mu cikin shirye. Fa aqim wajhaka lid-din hanifa.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Munibina ilayhi.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Fa aqim wajhaka, ya kai manzo, ka tsaye da fuskarka lid-din, ga addinin Allah, hanifan, kana wanda ya karkace mafarna. Don haka kai ma musulmi wanda ake karanta ma alqur'ani, ka dole umarnin Allah. Fa aqim wajhaka lid-din hanifa, ka tsaya kyam ga addinin ka, kar ka karkace. Fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha, addinin Allah fitra ce da Allah ya halitta mutane akai. Da haka ba abin da a cikin addini wanda ya saba ma fitra. In ka kalli dukkan ibadodi na zahiri, su sallah, su azumi, su hajji, su zakka, da'a ga iyaye, bin na gaba, tausaya ma na ƙasa, kyautata ma bayin Allah, duka sun yi daidai da fitrar da Allah ya halitta mutanen kirki a kanta. Haka al'amalul batin, dogaro ga Allah, son Allah, yarda da Allah, da duk abin da ya kama da wannan, jin tsoron Allah, kwaɗayi da ƙaunar rahamar Allah, duk waɗannan abubuwa ne da daidai suke da fitrar Allah. La tabdila li khalqillah, babu canji ga halittar Allah. Yadda Allah ya tsara halittar saka take tafiya. Don haka kowane ɗan adam da fitra iri guda ake halitta. Yadda za a halicci Muhammadu, yadda za a haifi Muhammadu, haka ake haifuwar Emmanuel. Fitrar su iri ɗaya, zuciyarsu gaba ɗaya ga Allah take. To amma daga baya bi'a sai ta canza mutum. Abin da ya ga iyaye na yi sai ya burge shi, abin da ya ga ya al'adanta sai ya saba da shi, abin da ya karanta a makaranta tashin farko shi ma sai ya burge shi. Yasa ka ga waɗanda ke so su sa kyamar addinin musulunci a zukatan ƴaƴan tun da wuri-wuri suke fara. Yaro yana ɗan ƙarami sai zan duk abin da yake tsoro sai a same suna Muhammadu, don ɗaya ya kyamaci Muhammadu. Shi ina kai ƙararka ga Muhammadu, sai ya riƙa jin tsoron Muhammadu, da haka bai ma son sunan gaba ɗaya. In aka ga mutane na sallah sai ka gan su can miyagu ne. Duk wanda ka ga ya shiga gaba to ya ƙware wajen shan jini. Sai ka kaci mutane babu iyaka sannan za a yi malami. Saboda da ya ga kuna sallah wani abu zai ji gare ya sa mashi mummunar kyamata. To abin da yaro ya tashi da shi sai ya canza masa fitra idan ba daidai ke da fitra ba. Amma cikin ikon Allah fitra ba ta gushewa, tana jawo shi ta yadda da an ci sa'a aka wanke mashi wancan datti sai ga ya dawo kan gaskiya. Zaka kana zauna kai masa bayani sai ka ga wato mai magana daga zuciyarsa ya saurare ka sauraro ne, ya baka ansa kyakkyawa. Allah ce zalika ad-dinul qayyim, addinin Allah shine mai kakke, walakin aktharan nas la ya'lamun. Amma da yawan mutane ba su da masaniya ga addini, to haka suna kaura da kai. Wanda suka san addini suka tsaya gare shi ba su da yawa, ma'ana da yawa ba su gane musulunci ba. Duk inda ka samu mutum bakwai a duniya, biyar kafirai ne, biyu a musulmi.
To sannan a cikin musulmin ba kowa ne yake da tsayayyen tauhidi da gane Allah ya tsaya gare shi ba. Shi ma duk inda ka tara bakwai, ɗaya ne mai tauhidi ko biyu, sauran kuma ba su da tauhidi. Munibina ilai, ku zama masu komawa ga Allah, zukatan ku koma ga Allah, gangar jikin ku ta koma ga Allah, rayuwar ku ta miƙa wuya ga Allah. Wattaquhu, ku ji tsoron Allah, ku yi masa da'a ga abin da yake ba ku umarni. Wa aqimu salata, ku tsaya da sallah. Wala takunu minal mushrikin, kada ku zamo cikin mushrikai. Zama cikin mushrikai ba abin ƙwarai ne ba. Min alladhina farraqu dinahum, waɗannan da suka rarraba addinin su, dabi'a ce ta mushrikai. Raba addini gida gida dabi'a ce ta mushrikai. Amma kuma sai Allah ya jarabci al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma shi ma din wani nau'i ne na rahmar Allah, saboda al'ummomi na baya suka bace gaba ɗaya babu wanda a bisa hanya. Mu ko sai Allah ya ce a'a, duk wanda muka rabu sai an samu guda wadda a daidai. Kaga ashe da sauƙi, kuma in ka jajirce zaka gane ta. Iyaka abin da kake buƙata ka karanci addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kyau, sai ka gano wa a tare da shi. Min alladhina farraqu dinahum, mushrikai su ne suka rarraba addinin su, wa kanu shiya'an, suka zama kungiyoyi, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowace ƙungiya tana alfahari da abin da take. Masu bautar rana suna ganin duk wanda ba rana yake bauta ba wawa ne. Masu bautar shanu haka. Shekaran jiya na yi sharing wani clip, wasu daga cikin ku sun gani. Na gima a Indiya an mata training, an mata ado, an sa mata abubuwan abin nan da sarƙoƙi da komai. Sai mutum ya zo ya gurwana ya mata sujuda, sai ta ɗauki ƙafa ta ɗora masa, sannan ta ɗauke, ma'ana ta sa masa albarka. Ya tashi sai ya shishafa ƙafar ta guda, ya ta shishafa ba jiki, yana tabarruki. In ya wuce wani ya zo ya duka. Idan ya zo ya gurwana ta ki ɗauka ƙafa ta ɗora bai, sai tafi ta kuka, ubangijinsa ta la'ane shi. Su ko waɗannan suna alfahari da wannan bautar da suke. Mu kuma musulmi muna alfahari da bautar Allah. Wani shi kuma yana bautar gausi, ko yana bautar kudubi, ko yana bautar wani babban shehi, ko wani malami, ko mujaddidi. Shi ya mai da lamari ne gare shi, gare yake roƙon biyan buƙata, gare shi yake komawa, kuma ya yi amanna lahira cikin aljihunsa zai tashi. Shi ko yana alfahari da wannan bautar da yake. To wannan shine wa kanu shi'a, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowa da abin da yake takama da shi. To a cikin wannan akwai waɗanda suna alfahari da takama da bin Allah da bin gaskiya. A nan ya kamata mu kwana. Yau mun tashi da wani rashi babba na ɗaya daga cikin malaman sunna a ƙasar nan, a jihar Borno, ko da su biyu ne ma a hakika ne. Akwai wanda aka yi jana'izarsa da sassafe, bai riƙe sunan malamin ba, amma da ganin hotonsa na san shi, na saba haɗuwa da shi a wasu wurare, Allah ya gafarta masa. To na biyu shine wanda aka sani, Sheikh Ali Mustafa, wanda yana daga cikin wanda bayan cikawar Sheikh Jafar su ne suka riƙe sunna matuƙa a birnin Maiduguri. Su ne suka gaba da ƙalubale iri-iri na Boko Haram, amma Allah bai kawo ƙarshen rayuwarsa hannunsu ba. Ya rasu yau a asibiti da safe, an yi jana'izarsa bayan ƙarfe 4. Shi ne sakataren majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Kamar Suna ta ƙasa, sannan kuma shi ne shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala a jihar Borno, sannan yana cikin Supreme Council for Shari'a, wanda nan ne mafi inda muke haɗuwa da shi. Wani ɗan uwa ya kira ni zai yi wani jawabi ɗazu a kansa. Na faɗi abubuwan da na sani game da shi a taƙaice. Mutum ne mai daɗin zama, mutum ne mai tawali'u, mutum ne mai neman ilimi, sannan mutum ne mai hangen nesa da basira. Ya yi karatu a jami'ar musulunci ta Madina bayan mu da wasu shekaru, kuma ina jin ya ci gaba da karatu bayan dawowar shi, amma ban da cikakkun details na karatu suka ne. Abin da nake da masaniya da shi shine irin kishin addini da yake da shi. Galibi idan muka haɗu a taron Supreme Council, to shine wanda zai mana bayanin halin da Borno take ciki, wanda daga nan kake gane irin tsananin kishin addini da ƙarfin zuciyar da ke yana tuwon su ke hijira su bar Borno gaba ɗaya, duk halin da aka shiga da yawan kai fusu farmaki da aka yi. Ubangiji Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama, Allah ya sanya makwancinsa, Allah ya sa can tafiye masa nan, kuma Allah ya maye mana gurbinsa da wasu.
Domin sunna tana da buƙatar ƙarin malamai, mutuwarsu illa ce babba a cikin, amma kuma duk wanda Allah ya karɓa to mun san lokacin sa ne ya riga yayi. Walillahi khalaq wa huwa almusta'an wala hawla wala quwwata illa bih wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.